Babu aya, babu hadisi, a ba mu aya, a ba mu hadisi. Wannan magana da makamancinta da ire-irenta tana ɗaya daga cikin ababen mamakan zamani da kafafen sadarwa. Ta yadda da yawa idan muka lura za mu ga wasu mutane a kafafen sadarwa, musamman yayin da suka karanta wata fatawa ko suka ji mun ba da ra'ayin malamai, mun faɗi ra'ayin malamai akan wata fatawa ko wani hukunci na shari'a ko mun rubuta, sai kaga sun je ƙasan sashin faɗin ra'ayi ko sashin tsokaci, wato comment, sai ka ji suna cewa a ba mu aya, a ba mu hadisi, ko ba aya babu hadisi, ko ina aya, ko ina hadisi. Wanda wannan magana wato ainihin magana ce abin dariya, ko tafi kama da abin da ake cewa abin dariya yaro ya tsinci haƙori. Domin kuwa galibi duk wanda ya san abin da yake ko kuma ya je makaranta ko yaya ne, ba zai kasance daga cikin masu irin waɗannan maganganu ba, saboda akwai bambanci tsakanin fatawa da kuma wato ambatan dalili ko kuma kafa hujja ko kuma bayanin dalili na fatawa ko kuma hujja da dalilin da mujtahidi ya dogara da ita akan fatawa. Akwai littattafan da aka ware su, malamai suka ware domin ambatan dalilansu da hujjojinsu, musamman abin da ya shafi hukunce-hukunce na fiƙihu ne ko kuma hukunce-hukunce na aƙida, wanda a fiƙihu ake kiransa da alkutubul istidlaliya ko kuma alkutubul mutawwala, wato ainihin littattafan da aka tanade su masu tsayi, masu sharhi da masu hashiya da masu ta'aliki, wanda ake bayanin hujjoji da madariku na hukunce-hukunce. Ya zamanto cewa a ciki ne malamai suke ambatan kowace fatawa da kaji malamai sun yi, mujtahidai, a ciki ne suke ambatan hujjojinsu. Akwai kuma littattafai na fatawa waɗanda ake kira ar-risalatul amaliya, wato ainihin kawai mujtahidi ko malami ko marja'i ko abin da ya kama da haka zai ambaci kawai ra'ayoyi ne na fiqihu, saboda wanda suke takalidi da shi ko wanda suke bibiyarsa ko suke bin hukunce-hukuncensa ko hukunce-hukuncen da ya ciro daga cikin Alƙur'ani da Sunna. Wanda wannan littattafan galibi ba ambatan dalili, babu aya, babu hadisi, babu ruwaya, saboda kawai littattafai ne an rubuta don gama garin mutane su karanta su yi aiki da fatawoyin ciki. Amma hujjoji da abin da ya kama da wannan, mutum sai koma ga mujtahidi ko malamin da ya wannan fatawa. Amma batun mutum ya zo ya ringa cewa a bashi aya, a bashi hadisi, sam sam bai ma san me yake faɗa ba, ko bai ma san abin da yake ba, ko bai je makaranta ba sam sam. Bugu da ƙari kuma, wato ainihin alkitabu wa sunna, Alƙur'ani da hadisi ko kuma da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, su asasi ne na hukunce-hukunce, asasi ne na hujjoji da kuma dalilai na hukunce-hukunce. Ba wai su akan kansu ba ne ko da yaushe ake sarraha su baro-baro, a kawo aya, a kawo hadisi akan hukunci. Su asasi ne na kowane hukunci. Kowane hukunci dole ya koma ga Alƙur'ani ko ya koma ga sunna. Amma dole ka gan shi baro-baro? A'a, ba dole ba ne, domin kuwa akwai sanda aya za a kawo baro-baro a jawo hukunci, ya zama hukuncin ne yana da aya ko kuma hadisi baro-baro da ya bayaninsa. Akwai sanda a'a, ijma'i ne hujjar hukunci, ijma'i ne hujjar hukunci. Akwai sanda tasalumi ne hujjar hukunci. Akwai sanda shuhura ce hujjar hukunci. Akwai sanda dalili na hankali ne hujjar hukunci. Akwai sanda irtikazi na mutasharri'a shine hujjar hukunci, ko kuma asiratul mutasharri'a shine hujjar hukunci. Akwai sanda wato asiratul uqala'iyya ita ce hujjar hukunci wacce shari'a ta tabbatar da ita. Duk waɗannan shari'a sun tabbatar da madogara ce, wato Alƙur'ani da sunna sun tabbatar da dalilai na hankali sun tabbatar da waɗannan hujjoji ne na wato karɓar hukunci. Wani sa'in ma malami mujtahidi zaka ga da mafuhumi, wato al'adillatul urfiyya, su suke tabbatar da hukunci, wato dalilai na urfi su suke tabbatar da hukunci. Misali, wani sa'in zaka samu mafuhumi, daga mafuhumi abin da malamai suke, malaman usulul fiqhi suke cewa masa mafuhumi, da shi ake kafa hukunci. Misali, Allah subhanahu wataala yana cewa in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Menene mafuhumin wannan aya? Cewa wato in ja'akum adilun bi naba'in fala tatabayyanu, shine ma'ana. Kuma wannan hukunci ne, amma ba mandukin aya ba ne ba. A'a, wani lokacin ma mutlaq ne, wani lokacin am ne, wani lokacin khas ne, wani lokacin muqayyid ne, da abin da ya kama da haka. Kai, wani sa'in ma ba dalili ba ne muhurizi, wato wani sa'in ma asali ne na aiki, wato al'asulul amali, kamar albara'a ko kuma al-ihtiyad ko kuma al-istishab ko at-takhyir ko abin da ya kama da haka. To dan haka akwai dalilai da yawa da mujtahidai malamai da suka karar da shekarunsu suna karatu da bincike don tabbatar da to asilla na hukunci a cikin usulul fiqhi da ilmin hadisi, ilmin diraya, ilmin rijali da sauran ilmai masu tarin yawa, da wato al'ulumul adabiyya, ilmai na larabci, wanda suka dogara da su wajen ciro hukunce hukunce.
Da haka duk waɗannan abubuwan to suna komawa ƙarƙashin Alƙur'ani, suna komawa ƙarƙashin sunna. Asalinsu su ne Alƙur'ani, asalinsu su shine sunna. Amma sanda ya zo fatawa, littafin fatawa wannan ar-risalatul amaliya ko littafi na fiqh, ba lallai ba ne kaga wato ainihin ya rubuta baro baro ce hukunci kaza ga aya. A'a, akwai littattafan da malamai su a junan su mujtahidai, manyan malamai suke yin shari ko ta'aliki ko hashiya ko abin da ya kama da haka. A cikin su ne ake ganin madarikul ahkam. A nan zaka ga kowane hukunci, duk kankantarsa, duk girmansa, diya yake, wato zaka samu an kawo hujjarsa, dalili ne na hankali ko dalili ne na Alƙur'ani ko as-sunna ko ijma'i da sabanin malamai da yake tsakaninsu, duk a nan suke tattauna. Wanda shi ami muqallidi bai da alaka da wannan. Shi abin da yake so, ina hukunci, a casa, a rege, a tace, a wanke, a dafa, a kawo mai a gyare ya ci. Shine aikin wato ami, wanda su ne mafi yawan mutane amawa ne, wato ami wanda ba mujtahidi ba. Duk wanda ba mujtahidi ba ana kiransa ami, wanda shi aikinsa kawai a kawo mai a gyare. Da haka wanda zai ga hukunci ko ya ga fatawa ko ya karanta ko ya saurara an nakalto hukunci ya ce ina aya, ina hadisi, sam sam ma bai san abin da yake ba, bai je makaranta ba. Da in dai mujtahidi sai zaka ringa mai zai tsaya jayayya da kai in ya kama hukunci ka ce to ina aya, ina hadisi, ya dinga jayayya da kai kana ami, to kai ma mujtahidi ne kenan, ba amfanin ya baka hukunci. Ai mujtahidi da sa'a da sa'a, wato da kini da kini, da sa'a da sa'a, su suke zama su tattauna a cikin manya-manyan littattafai na mudawwalatu ko kuma manya-manyan littattafai na istidlali waɗanda ake ce musu alkutubul istidlaliya. Su ne a tsakanin suke tattauna wannan. Amma kai ami aikinka shine kawai ka karɓi fatawa. Muƙallidi aikinsa shine wato ainihin ya karɓi fatawa. Me ake sa ake? Saboda shi muƙallidi dama ana kiransa muƙallidi saboda yana rataye ayyukansa ne gabaki ɗaya a wuyan wato ainihin malami ko mujtahidi ko faqihi ko marja'i ko abin da ya kama da haka. Da haka na menene nashi zai karanta fatawa ko hukunci ce ina aya, ina hadisi, ina dalilin wannan aya? Na'am, in yana buƙata kan kansa akwai hanyoyin da ko kuma akwai sanda akwai buƙata haka, amma in dai ya yarda da wannan mujtahidi da wannan malami adili ne, malami ne ya kai matakin wato ya cika sharaɗai, wato mai takawa, mai tsoron Allah ne, in ya bashi hukunci dan me zai tsaya jayayya? Da haka wannan aikin jahilai ne, mutum ya ringa a bashi aya ko a bashi hadisi. In ya zamanto zai ringa jayayya da hukuncin mujtahidi a fatawa, a littafi na fatawa, to ai shi ma zama mujtahidi. Kuma wannan ba iya littattafan Shi'a ba, a cikin littattafan su irin masu irin waɗannan maganganun da suna zuwa makaranta, ko da a ƙawa'idi ne suka karanta, ko al-Akhdari ko al-Ishmawi ko abin da ya kama da haka, za su ga galibin littattafai irin waɗannan, ko risala ko Iziya ko abin da ya kama da haka, za ga kawai fatawa ce ake kawa, babun kaza ko fasali akan kaza, sai a koro hukunci. Amma ba za ga ana kawo wato abin da ya shafi wato dalili, saboda akwai littattafai ko mahallin tattauna a mahallin darasi ko istidlali, a nan ake tattauna irin waɗannan dalilai da hukunce-hukunce, wanda mujtahidai su suke tattauna wannan a tsakaninsu ko a cikin littattafai ko ɗaliban ilimi. Amma kai da kake ami, kai da kake wato baka kai matakin ko a kalle ka ilimi ba, ina na kai, ina batun hadisi, ina batun aya? Kuma masu irin waɗannan magana da za ka same su, ko kuma masu irin waɗannan magana da za su je wajen likita ya ba su magani, ya ce ka sha biyu da safe, biyu da rana, biyu da daddare, ko ka yi kaza ko ka yi kaza, ba za ka ji yana jayayya da wannan likitan ba, ya ce dan me wannan maganin da me aka haɗa shi, dan me zan haɗa wannan maganin da me wannan? A'a, sai ka kawo min yadda kai ka haɗa wannan maganin ko yadda aka haɗa wannan maganin. Ba zai gaya wa likita haka ba. Amma saboda an raina addini, an raina addini, sai ga mutum da ya karanta fatawa ko ya ji fatawa ko an nakalto hukunci, ina aya, ina hadisi? Wannan maganganun jahilai ne. Shi yasa wasu wato aikin ami kawai shi dai in dai ya yarda shi ami ne, ba mujtahidi ba ne kuma ba muhtati ba ne ko abin da ya kama da haka, to kawai ya karɓi fatawa. Aikinsa kawai ya karɓi fatawa, ya karɓi fatawa ya aiki da ita, shikenan. Akwai mahallin tambaya ko bincike ko neman ƙarin bayani, wannan wata matsala ce daban. Amma kawai ya zo ya itirazi wai shi a bashi aya ko a bashi hadisi, wannan aikin wawaye ne, aikin jahilai ne, aikin masu toshewar basira ne, aikin waɗanda ba su je makaranta ba ne ba. Domin aikinsa abin da ya kamata shine karɓa, shine karɓa. Fas'alu ala dhikri in kuntum la ta'lamun. Kawai ku tambayi ala dhikr kuka ce kai baka sani ba, kai ami ne, kai ami ne, to ka koma ga khasi, ka koma wanda ya sani ka tambaye shi. Kurum Allah ya ce ka tambaya, ka tambaya, kakka naƙasha, ka tambaya, kakka naƙasha, sai in kai ahalin ka naƙasha ne ko kuma abin da ana naƙasha shin ne ko ana neman ƙarin bayani akan sa ne. Shi yasa wasu ƙasashe suna ma da ta'abiri da ami, ake kiran ami shine hudha bi ra'sil alim wa tla salim, ko dhubha bi ra'sil alim wa tla salim. Wato kai kawai ami abin da yake kanka shine ka karɓi fatawa da abu, kai aiki da ita, duk abin da ya faru ma ka jefa akan malami mujtahidi, shi tsakaninsa shi da Allah. Rana kiyama an shaƙo ka, kai ma ka ce malam wane ne ko fatawan malam wane ce, kai ka fita.
Shine watla salim, wato kai ka fita lafiya, lami lafiya ka sha. Sannan mu ba wai fatawa muke yi ba, ba mu ba mujtahidi ba ne ba mu kai kama kafan mujtahidai ba. Mu muna nakalto maganganun mujtahidai ne da fatawoyin mujtahidai. Balle mutum ya zo ya ce mana a kawo aya, a kawo hadisi. In mutum yana ya zo cikin girmamawa da neman ƙarin bayani, na'am, in mun san wato madaraki ko kuma mafitar fatawa, za mu gaya ma mu ce wannan fatawar ga dalilinta, wannan fatawar ga hujjarta, insha Allah. Amma ba wai aikin mu kawai ka zo ka ce a kafa fatawa a kama jayayya da kai ba, ka zama mujtahidi kenan kai ma. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.